Kyautar Allah da yarda wanda ya ɗora a kanmu, ba alfahari muke ba idan wani za ya iya ya kwata. Ɗaukaka ko an ɗara mu, ai ba a fi mu farin ciki ba. Mu ƙananan masu waƙa fahimta fuska akar kumanta. Duk da dai an fi mu samu, mu ma muna samun rabonmu. Gurbin da ya ba da saura wadatar Allah na ciki ta. A cikin wa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Dan uwa, idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka daure ka yi mana subscribing. Idan kuma ka taɓa shiga, ka yi mana liking domin ci gaba da samun damar kawo muku ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Hamisu Breaker kenan tare da wani mawaƙi wanda ba saninsa aka yi ba. A taƙaice dai ina so in ce muku mawaƙin da bai suna ba, ta inda yake bayyana wasu kalamai lokacin da suka je wani taron show tare da Hamisu Breaker, inda aka gayyace su tare suke gamsar da mutane. Kamar yadda kuke ji, wannan bawan Allah yana faɗar waɗannan maganganu, maganganu ne da ya faɗa suka ba wa mutane da yawa mamaki. Kamar yadda za ku ga Hamisu Breaker shi kansa ya tsaya ya yi tsaye yana kallonsa cikin ban mamaki da jin irin wannan hazaƙa da take fitowa a cikin bakin wannan mawaƙi. Ga shi dai ba saninsa aka yi ba, amma fasihi ne. To abin ya ba wa sarki, ko in ce Hamisu Breaker, mamaki. Duk da dai da yawa mutane yanzu sarki suke kiran Hamisu Breaker, sarki, sarki, sarki. Abin dai ya ba wa Hamisu Breaker mamaki sosai, ya yi mamakin irin fasahar da wannan mawaƙi yake da ita tunda a gurin ya rera. Ɗan uwa, idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, kada ka manta ka daure ka yi mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kyautar Allah da yarda wanda ya ɗora a kanmu, ba alfahari muke ba idan wani za ya iya ya kwata. Ɗaukaka ko an ɗara mu, ai ba a fi mu farin ciki ba. Mu ƙananan masu waƙa fahimta fuska akar kumanta. Duk da dai an fi mu samu, mu ma muna samun rabonmu. Gurbin da ya ba da saura wadatar Allah na ciki ta. A cikin.